Governor, His Excellency Alhaji Aminu Bello Masari, our Chief Judge here, Alhaji Musa Alhaji Abubakar, shugaban wannan taro, Rahusa, National Youth Leader, 'yan majalisar sarki, Sheikh Yakubu Musa Hassan, Sheikh Haris, sauran baƙi, ban ga mata ba, maza da mata, assalamu alaikum. Farko ya zama wajibi mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu tunani, ya ba mu iko don gudanar da wannan taro. Ba taro ba ne na a zo a biki a tashi, yaƙi ne, jihadi ne ƙwarai da gaske. Yaƙi shan ƙwaya da fataucinta ba ƙaramin aiki ba ne. Har gara ka hito ga adda ina gani, ga adda kana gani, ya yi sauƙi. Da wannan muke tare da mutane, mu muke ganin abin da muke gani, illar da ƙwaya ke kawo cikin ƙasa. Kuma babban magana, babban magana, rashin hukunci shi ya kawo mu wannan. Mutum ya laifi ko ya sha ƙwaya ko yana sai da ƙwaya, an sani, amma ba a tanka mashi. Jiya jiyan nan sai da na kai mutum 18 wakili, yanzu haka suna can. A je Tsiga, kasuwar Tsiga, openly, ba wai magana koyo ba. Kowa na gani. Yan wiwi ne, yan wane ne, ga yana suna sha. In kai magana su biyo ka da adda. Na gaya ma NDLEA biyan na patron ɗinsu, a je a yi raiding kasuwar. Aka je aka yi raiding, aka kama mutum 18 jiya, shekaran jiya. Har yanzu suna can Wukari. To gaskiyar magana, wannan ceremony ɗin ko seminar za ta zama ado ko kwalliya, kwalliya ta banza idan ba a yi amfani da abin da aka diskata ba, idan ba a yi hukunci ba ga abin da aka diskata. Wallahi duk abin da muke samu a ƙasar nan, bala'o'in nan, wallahi rashin hukunci ne. Kun ji na yi rantsuwa ba da kafara kan wannan. Duk ƙasar da ba hukunci, ba hukuma, an rena hukuma, an rena gwamnati, komin kyanta, ga can ƙasa. Na sha haɗi. Wannan ba yau na fara ba, kuma ba ku na ga fara gaya ma ba. Na haɗi ma shugaban ƙasa, na gaya ma Masari. Sai an tashi tsaye. Duk wannan kwalliya ce. An zo an tara mutane, sun baro gidajensu, an waye, an wane ne, kaza, kaza da kaza da kaza, ko ana takaɓe ko ana tafi. Amma da an tashi an ba abu. Yaushe za mu gyaru? Muke tare da mutane. In ana sa abin da ya kyau, sai an bi ta hanyar mu, tun daga mai unguwa zuwa sarki. To abin a sha yanzu ba haka ba, abu ya canza. Dole muka sa ido. Dole muka sa ido. Yanzu kun ga NDLEA ƙarƙashina take, Grand Patron, 'yan vigilante ƙarƙashina suke, ina Grand Patron ɗinsu, 'yan JNI Aid Group, ni ne National Patron ɗinsu, Chairman Market na ƙasa baki ɗaya. Duk waɗannan ƙungiyoyin kuma da na ga abin min ba ya yi yawa, sai na haɗa su na maida su ɗaya. Duk ƙungiyoyin da kuka sani ƙasar nan, nan Katsina, mu maida su ɗaya. Har masu gyaran makabartu mun dunƙule mun maida su guda biyu. An yi chairman, an yi sakatare, an yi waye PRO, an yi wane ne. Saboda sai muka hau Kowa ya yi nan, wancan ya yi nan, sai na ga ya kamata a haɗa su. Ya ji ciwon ka, ji nawa. Mu shawarta ya za a shawo kan wannan matsala. Za su na maida su waje ɗaya, na dunkule su. To idan ana haka za a samu sauƙin abubuwa. Amma in wannan ya tafi can ya kashe shi, ce shi ke da gaskiya. In wannan ya yi nan, yaya za mu samu matsala? Babu. Dukkanmu. To ƙasa ce ta koma wata iri. Traffickers. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu kawo ƙwaya, masu ba da ƙwaya a kashe su. Da mutane al'umma suke kashewa. Eh, haka. Jinin sa halatta. Da ba bai yi, mu waye gari na aka je aka kashe abin karas. Aka je jibiya aka kashe goga.
Dip suka turo.
Muka zauna lafiya. Amma abu yanzu ya dawo. Ba ma waje ba, har cikin gida mata ana kai wani kayan ɗa'a. Ɗa'a, ƙwaya ce. Ka ga mace da tulin amoyi nan ƙarƙashin ƙwaya ce. Yaushe za mu kawo wata hanya wadda za mu hana wa'annan abubuwa? Ke mace, ‘ya'ya na hannunki, ko maza ko mata, ke ce ta farko wajen tarbiyya. To kin sha ƙwaya ba hankali. Ko yaro na gani kina sha, shi ma sai sha. Ko yarinya na gani kina sha, ita ma sai ta sha. To ya za mu yi da irin wannan abubuwa? Malamai, kuma kuna da haƙƙi, kuna da laifi irin naku. Eh, na sha ƙwaya, na kwana ina karatun Ƙur'ani, da safe na taso ba hankali. Eh, ko ina ta, na wace? Eh, wanda ya ce kai mai sallah bai ce ka sha ƙwaya ba. Ta yaya da ka ji bacci idan gawa da kwanta kai? Bai ce ka sha wani abu ba. Kana shan ƙwaya hankali ya rabu da kai. Abin da za ka karanta kila zagin kanka za ka riƙe. Eh, hankali ya rabu da kai. Da malamai, attajirai, sarakan ma ba a bari ba, talaka, da Musa Isa na kasuwa duk muna ciki. Sai an taru, sai mun haɗu, sai mun zama ƙarfi ɗaya. Wallahi za mu samu yaƙin wannan abu. Gara a hito yaƙi buga in buga da wannan. Ya yi sauƙi. Buga in buga ba? Ya yi sauƙi. Amma yaƙin wannan fatauci da shan ƙwaya yana da wahala. Ba ƙaramin aiki ba ne wallahi. Wannan shugaban NDLEA ka zo ka yi turanci, mu ba turawa ba ne. Mun zo nan, message ne za a yi. Saƙo ne ga talakawa. Mu ba turawa ne. Ina duk abin da ka yi na ba wanda ya ji. Sai mu 'yan boko. To san talakawa, ai mun yi ne don talaka. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku maida shi Hausa, kowa ya ji, dan Bahaushe aka yi. Eh, ba mu ba turawa ba ne. In ka je Imo, da Ibanci za ka yi. In ka je Osun, Olun, duk da Yarabanci za ka yi. Don me za a yi mun Turanci nan? Ya ka yi a fassara. Wani ya karanta maka. Message muke so isa ga talaka. In ba haka ba, aikin banza muke. Mu muna can muna aiki, ku kuna nan kuna ta dame kuwa. Eh, dame kuwa. Above all, kamar yadda na ce, in mutum an gano yana saidawa, a kamo shi a hukunta shi, ko ɗan wane ne. Haka in yana sha. Kuna gani duk abubuwan nan da ke aukuwa fa, banditry, insurgency, rape, duk ƙwaya ta kawo shi wallahi. Hankali ya ɓace. Rai kamar kiyashi.
Mun gani wani cikin handset ɗin nan, galolin jini, galoli ga sunan na jinin mutum. Har yana sha shi, idan bai sha jinin mutum ba sai kan shi ya zare, sai ya hauka. Saboda kullum sai ya sha galon guda na jini. Ga wani da bisa babur da jigida ta harsashi, ga AK-47 guda biyu, ga buhunna na wiwi gaban shi. Kuma ya yi ikirari ce ni ɗan Boko Haram. Ga wiwi, ga harsashi, ga duk inda za a je a yi magana a hidi. Bayan za a yi hidi. Ya hidi, mun gani. To in ba Najeriya ba ina ake wannan? Sai nan. Abun baƙin cikin yanzu, abun mamaki. Ka je na Nijar. Muna ganin mun yi Nijar yawa da ƙarfi da kuɗi da wane ne. Amma ka je ka ga yadda ake bin doka. Ka je ka ga yadda ake bin doka. Kun ga su abin da mulkin su assimilation. You have to be a Frenchman completely. Dole sai ka zama Frenchman. Mu kuma indirect rule. To kun ga namu ya fi sauƙi. Nasu dole ka zama Frenchman. Duk abin da Frenchman ke shi za ka yi. To mu da Bature ya zo nan sai ya ga addininmu, mulkinmu, tahiyanmu daidai suke yi. Ya ga in ya taɓa wannan to zai faɗi. Sai aka kawo indirect rule. Indirect rule aka yi. That's why he succeeded. Shi Bature da ya zo nan haka yi, shi ya sa ya ci ƙasar nan. To kuma wannan rena unguwa system shi ne system wanda za mu bi a taimaka a ƙarfafa shi in muna son mu samu nasara. Mai unguwa in aka yi doka tun daga bila kan shi take ƙarewa. To amma mai unguwa yanzu ko allowance bai da shi, balle salary. Akwai gyara, gyara da yawa. Ƙananun yara, ƙananu wanda ba san ƙwaya ba yanzu ƙwaya sun san ƙwaya, maza da mata. Kuma iyaye na kallo, ba a magana. Malam, ba ka zuwa masallaci ko ba ka shiga ɗaki sai ka sha ƙwaya. Eh, na kwana ina loli, na kwana ina wane ne kan ƙwaya.